Assalamu alaikum warahmatullahi. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwa na fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda kuke gani, a yau zan nuna muku wani application ne wanda ke da matukar muhimmanci ga masu harkar forex trading da kuma masu harkar cryptocurrency trading. To amma a cikin wannan application din, yau zan nuna muku menene amfanin shi ga masu harkar cryptocurrency. Kafin insha Allah zuwa next video dinmu, zan yi muku bayani akan shi akan masu harkar forex da kuma yadda yake taimaka musu da komai da komai. Kafin mu ci gaba da bidiyon mu, idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura. Kamar tsaye, kamar yadda kuke gani, wannan application din ana kiran shi WikiFX application. Mun daɗe muna talla wannan application ɗin, to amma har yanzu mutane wasu ba su fahimci cewa ya ake amfani da application ɗin ba, duba da ba su samu good explanation ba, ko kuma in ce cikakken bayani akan application ɗin. Za ka ga mutum ya download application ɗin kawai kai tsaye ya kyale shi, kuma ba zai sake amfani da shi ba. To kai tsaye abin da nake so in nuna muku cewa duk wanda ya download wannan application ɗin, ya kamata a ce ya rinka yin amfani da shi, domin yana da matukar amfani sosai, kuma za ka samu information sosai. Duba da in kana harkar forex trading ko kuma kana harkar cryptocurrency, to wannan application din yana da matukar amfani sosai a wurinka. Kamar yadda kuke gani, zan gwada muku kaɗan daga cikin wannan application din nan masu harkar cryptocurrency. So yanzu kun ga kamar yadda kuke gani, da ka zo home bayan ka yi downloading wannan application din kai tsaye, insha Allah za mu aje link din wannan application din a ƙasan bidiyon nan da muke yi, sannan kuma za mu sanya ta a cikin Telegram channel namu. Duk wanda yake da buƙatar wannan application din zai iya zuwa kai tsaye downloading wannan application din. Bayan ya yi downloading din shi, sannan kuma ya registration, kai tsaye sai ya rinka amfani da shi kamar yadda za mu nuna yanzu. Yanzu alal misali, za ka ga cewa a cikin wannan application din, duk in ka zo ka buɗe shi, ka zo nan wurin home, in ka zo nan wurin home, za ka ga cewa a nan gashi nan akwai latest news, akwai original, akwai industry. So kai tsaye kai abinda za ka rinka lura da shi, kai mai harkar cryptocurrency, ka rinka lura da latest news din nan, domin duk wani latest news din da kasancewa an yi na kan cryptocurrency, to WikiFX application lalle lalle sai ya kawo shi ya sanya maka shi a wannan wurin. So kaga ba sai ka tsaya kana tambaye wani abokin ka ba, da Allah yau wani coins kake tunanin ne, ko kuma coins ya daga, ko kuma coins ya yi mene, dukan wannan ta wuce. Kai tsaye kare ka zo ka dinka duba abunka da kanka, ka tabbatar da cewa eh, ka gani ne kai ma direct from source, haka je ka ba wani labari. Kamar yanzu nan kuke gani, kun ga yanzu duka duka minti 17, gashi nan minti 17 da ya wuce, gashi nan wurin an ɗora wani news akan cryptocurrency. Gashi nan "Indian cloud hit international crypto exchange". So zaka ga cewa da ka buɗe nan, zaka ga cewa to gashi a labarai ne, ko kuma a ce wani information ne wanda akan cryptocurrency ne. Kaga zaka iya ka karanta ka fahimci shi menene abin da wannan abin ke ni. Kamar yadda kuka gani nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin "WikiFX news instant market information update". So instantly ne ana yin abu a kasuwa, za ga cewa su wannan WikiFX din insha Allah sun zo sun sanya maka shi kai tsaye, zaka duba ka gani, ba sai ka tsaya kana tambayar wani cewa me aka yi ba yau, ko kuma da sauransu da sauransu. So kuma idan ka ƙara tahowa nan wurin, za ka ga a lokacin da kamar a ce shugaban 'yan cryptocurrency na duniya, domin wannan ya zama tamkar shine shugaban 'yan cryptocurrency na duniya. Kun ga lokacin da aka yi bayani akan little, sorry, Baby Doge. Kun ga an yi bayani akan Baby Doge, I think shekaran jiya. So kun ga kai tsaye da zaran an yi shi, to tamkar suna tare da wanda zai yi labarin ne. Kai tsaye za ka ga sun ɗauko wannan information ɗin, sannan kuma ba wai za su ɗan fara gutsuro maka labari bane ba su baka, a'a, za su kawo maka information kai tsaye ne gaba ɗaya akan wannan coins ɗin da aka yi magana kan shi. So yanzu kun ga nan wurin inda aka yi magana kan tsaye, inda Elon Musk ya magana akan Baby Doge. So kun ga yana da matukar amfani, ba sai ka tsaya wai ka jira wani kila lokacin da zai baka labarin ka je ka sai coins kaza ko kuma ka sai da coins kaza, lokacin abin ya riga ya yi nisa ko kuma an riga an saida. So duka za ku gani nan wurin, ga su nan in ka taho kala kala za ka ga nan ma gashi nan wurin, nan ma labarin cryptocurrency ne za ka gani. So gaba ɗaya shi wannan application ɗin dama abu biyu yake mu amfani: na ɗaya masu harkar forex trading, na biyu kuma masu harkar cryptocurrency. To kai tsaye ga sunan wurin, zaka zo da ka bi a hankali zaka ta samun Information na cryptocurrency ga sunan wurin kala-kala. Kaga ba sai ka tsaya kai ma kana tambaya wani ba, shin wai yau wani coin kake tunanin za a saida, da sauran me da sauran me. So insha Allah wannan shine kamar in ce dai dan ƙaramin bayani kaɗan wanda zan yi ga masu harkar cryptocurrency, wanda za su iya amfani da wannan application din domin su ma su ga cewa suna duba duk wani abin da ya kamata su duba a cikin wannan application din. Kai tsaye a wannan application din muna ba da aiki idan duk mutum yana so ya aiki, wato in kana so ka mu talla wannan application din domin mutane su yi downloading, su ɗauko shi ga wayar su, kuma su rinka amfana da shi. So kai tsaye za mu aje number waya ta marketing manager, wato kai tsaye za ka iya kai tuntuɓe shi, kai mashi bayanin cewa kana so ka fara aiki da kamfanin WikiFX. In Allah yadda zai maka bayanin yadda aikin yake. Sannan kuma in ya maka bayanin da aikin yake, kai sai ka tsaya ka duba ga shin wanne aikin zaka iya yi a ciki. Kai tsaye insha Allah da ka gaya, so za a baka aiki daidai iya wanda kake iya yi, kuma sannan da sati ya cika za a biya ka kuɗin ka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So idan wannan shine farkon zuwan kawai tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.